ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda bisa hikimarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mana ƙara haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Alhamis. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan 4 shekara 2023 miladiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Yan uwa musulmai, tafsiri na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa, muna nan cikin suratul A'raf. Yau za mu tashi aya ta 184, ma'ana mun tsaya wa umli lahum inna kaydi matin, haka ne ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Allah madaukakin sarki yana magana dangane da su kafiran Makka da suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganganu marasa tushe saboda hana mutane su fahimci manzon Allah. Wani lokaci su ambaci kalmar hauka wa iyazan billah, ko su ambaci kalmar bokanci ko sihiri, ko gaba ɗaya Qur'anin ma su ce asatirul awwalina, su ce tatsuniyoyi ne na mutanen farko. To a nan sai Allah ya ce awalam yatafakkaru, shin su ba za su yi tunani ba ne? Haula'il mukazzibuna bi ayatina, waɗannan al-mukazzibuna wanda suke karyata ayoyi ba za su yi tunani ba ne? Ma bi sahibihim min jinna, wannan abokin zaman su ko wanda suke gari ɗaya da shi ba shi da hauka tare da shi, ba wani tabin hankali tare da shi. Su je su yi tunani. In huwa illa nadhirun mubin, maza Allah ba kowa ba ne face nadhirun mai gargaɗi, mubin kuma gargaɗi wanda yake a bayyane. Ai laysa bihi jununun, babu hauka tare da shi. Bal huwa rasulullahi haqqan, annabin Allah ne da gaskiya. Wada'a ila haqqin, ya zo da gaskiya kuma shi mai gargaɗi ne da gaskiya. Ai zahirul liman kana lahu lubbun wa qalbun, duk wanda yake da hankali da zuciya na fahimta, ya kilu bihi wa ya'i wa ya'i bihi, ya kilu bihi wa ya'i bihi, wato zai iya fahimtar wannan kiran kuma zai iya ganewa. Kamar yadda Allah yake faɗi a cikin suratul Takwir, yake cewa wa ma sahibukum bi majnun.
Wa ma sahibukum bi majnun.
Wannan abokin naku, abokantaka nan ta zaman gari ɗaya ne, zaman gari ɗaya kuma yawanci suna da alaka da shi ta jini. To sai Allah ya ce wannan abokin naku ba shi da hauka tare da shi, ba mahaukaci ba ne. Wa qala ta'ala, sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara jawo hankalin kafiran Makka a cikin suratul Saba, yake cewa qul innama idhukum bi wahida.
Qul innama a'idukum bi wahida.
Na'am.
An taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru.
Na'am.
Ma bi sahibikum min jinna.
Na'am.
In huwa illa nadhirun lakum bayna yaday 'adhabin shadid.
Qul, ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innama a'idukum bi wahida, ina muku wa'azi da abu ɗaya ne, abu ɗaya kawai nake kiran ku da shi, kuma ku saurara ku ji. Sai ce an taqumu lillahi masna, ku tsaya don Allah madaukakin sarki, ko dai ku yi group ku zama ku biyu, ku ja gefe ku tattauna dangane da da'awar da na zo da ita, wa furada, ko kuma ɗaya ɗayan ku ɗaiɗaikun ku, wato individually ke, ko ku yi shi collectively ko individually, kowa ya koma gefe ya tattauna dangane da wannan da'awa. Thumma tatafakkaru, sannan ku yi tunani. Ma bi sahibikum min jinna, wannan abokin zaman naku bai da wani abu da yake da alaka da tabin hankali, babu wannan tare da shi, hankalinsa tsaf. In huwa illa nadhirun lakum, ba kowa ba ne shi face mai gargaɗi zuwa gare ku dangane da azabar Allah In kun kiyaye dokokin Allah ku kuɓuta. Baina yadai azabin shadid, yana muku bayani gaban ku akwai azaba mai radadi. Saboda haka yana gaya musu, ya kuli inna ma atlubu minkum an taqumu qiyama khalisan lillahi. Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya waɗannan kafiran. Saboda haka kun kalli tsari na musulunci da da'awarsa, ba tsari ba ne na fada ko rigima ko hayaniya. Akan ce ne kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujjojinku, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To shi sa nan ma yake cewa ku je ku zauna ku tattauna kuma ku idan Allah laysa fihi ta'assubun, ba san ta'assubanci, kawai kun wai ku sai abin da kuke so shi za a yi, wala inadun, ba tsaurin kai kuma ku zama kun tattauna masna wa qurada, ai ku tattauna ko ne da kun kuma jama'a mujtami'ina wa mutafarriqina, thumma tatafakkaru fi hadha alladhi ja'akum bi risalati min Allah, dangane da wannan manzo da ya zo muku daga wurin Allah. Abihi jununun amla, shin akwai hauka tare da shi ko babu? Fa innakum idza fa'altum dhalika bana lakum wa zahara annahu rasulullah haqqan wa sidqan. In ko da za ku je ku shawarar da ya baku, za ta bayyana cewa wannan manzo baya tare da tabin hankali, wato abin da ya zo da shi gaskiya ne. Daga nan sai Allah yake cewa
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi, shin ba sa duba ne, duba na nazari da hankali da tunani? Su masu karyata alkur'ani ɗin nan ba su kallon mulkin da ke cikin samai, malakutu samawati, wato abubuwa wanda suke mulki na samai da kasai, wa ma khalaqa Allahu min shay'in, da duk wani abu da Allah ya halitta duka na Allah ne. Mutum ya zauna ya kalle da Allah ya tsara wannan universe din mana, kalli sama, kalli tsarin yadda ƙasa take, kalli tekuna, kalli bishiyoyi da jeji, kowanne abin na tafiya bisa tsari.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت
Ba sa kallon yadda Allah ya halicci wato raƙuma ne?
وإلى السماء كيف رفعت
Da yadda Allah ya daga sama bi gaira amadin tarawna na.
وإلى الجبال كيف نصبت
Da duwatsu yadda Allah yake kafa sa ƙasa, ya sa musu kuma rawasiya shamikat. Sai Allah ya ce
وإلى الأرض كيف سطحت.
Da yadda Allah ya shimfida ƙasa, wato ya shimfida ta, za a iya noma a kai, za a iya gine-gine a kanta.
فذكر إنما أنت مذكر.
A ƙarshe sai Allah ya ce ka tunatar, kai abin sani, kai mai wa'azi. To halittar raƙumi kaɗai mutum ya kalla zai ga akwai darussa da yawa. Su Larabawa da yake suna da raƙumi sun gane abin da Allah yake nufi. Ba wai ka je ka ƙura wa raƙumi da kai ta kallonsa ba, ba haka ake nufi ba. Za ka yi tadabburi a kansa. Raƙumi yana da wasu ɗabi'u wanda sauran dabbobi ba su da shi, shi sa Allah ya buga misali da shi. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Kaga na farko dai raƙumi daga cikin ɗabi'arsa shine yana da juriya, kuma yana da haƙuri, sannan yana da kaifin basira. Idan iska ta taso a hamada, ya hango alama yana ji a jikinsa, to yana da wani gilashi a cikin idanunsa da Allah ya sanya mai wani tantani ne haka, sai ya gyara shi, ya shirya ɗanmaran zuwa wannan iska. Tana zuwa kawai sai sa tantani sai ya rufe kawai, duk ƙurar da ta zo sai ta tsaya a tsakanin wannan tantani. Duk murɗewar da ƙurar za ta yi, tana gama tafiya kawai sai ya buɗe tantani sai ya share, sai ƙasa ta tafi, sai ya ci gaba da tafiyarsa. Sannan ko yana tafiya ko sauran saƙon biyu ya ɗora ƙafarsa yana gudu, idan akwai kunama a wurin zai canza direction, zai ɗauke ƙafarsa saboda ba sa shiri da kunama. Kaga wani ba ƙaramin basira ba ne. Sannan yana ajiye ruwa a cikin sariza, in ya sha ruwa ya sha ruwa yana da natsuwa. Idan ya ga alamar cewa akwai alamar jikkata da wahala a samu ruwa, to zai ajiye ruwa mai yawa a cikinsa. Saboda akan tafiya ta tafiya wannan ruwan ne zai ƙara dawowa, yana ƙara amfani da shi don ya fita daga tsananin da yake ciki. Shi yasa ko yanka shi aka yi ko soke shi aka yi, wani lokaci akan samu ruwa tare da shi. Sannan za ka samu raƙumi 100, da wahala ka samu guda 10 ba su da lafiya a cikin sun aka yanka namansu. Za ga namansu guda 90 mai lafiya ne, saɓanin awakai, saɓanin wato shanu da makamantansu. Sannan fitsarinsa yana magani sosan gaske. Wannan ɓangaren waɗannan kenan, banda waɗansu abubuwa da Allah ya sanya dangane da raƙumi da juriyarsa da makamantansu. To Allah maɗauki sarki ya ce da za su duba mulkin da Allah yake da shi sama da ƙasa, Da abin da Allah ya halitta, wa fi ma khalaqa min shay'in, da abin da Allah ya halitta, fihi ma, cikin sama da ƙasa, fa yatadabbaru zalika wa ya'tabiru bihi, si tadabburi dangane da wannan halitta na sama, kamar yadda Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Lalle dangane da halittar sama da ƙasa, duk mai hankalin ya zauna ya kalli halittar sama da ƙasa da yadda dare da yini suke sassafawa, ba wanda ya isa ya zauna ya ce rana ba za ta fito ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda wannan ayyukan Allah ne, ba hannun dan adam a ciki, ba hannun mala'iku a ciki, ba hannun duk sauran salihan bayi a ciki. Shi yasa kaga duk makircin United Nation ai bata taba zama ta ce daga yau an daina ganin hasken rana sai an biya. Kaga wannan ba zai yiwu ba. Haka ne ko ba haka ba? Dole ta ƙyale wannan abu ne wanda kai tsaye babu sabab na dan adam a cikin sa. Daga yau an daina ganin duhu sai an biya, babu. Daga yau an daina ganin ko an daina samun ruwan sama, babu. Duk wannan akwai aya ga mutane masu hankali. Wannan kadai ya isa mutum ya bauta wa Allah subhanahu wataala. Allah mun gode ma da kai mu musulmai. Saboda haka yan uwa musulmai, Allah sai ya ce dangane da halittar sama da ƙasa da mulkin da ke cikin sama da ƙasa din nashi ne, da duk abin da ya halitta a cikin din nashi ne. Wa an asa an yakuna qad iktaraba ajaluhu, kuma da sannu ba mamaki waɗannan kafiran ajalinsu ya kusa ne suke faɗa da kai, kamar yadda ga ayoyi da dama nan ga surori iktarabatu sa'atu wa shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu an da sauransu ne haka. Ayoyi da dama suna nuna cewa daga bayyana manzo Allah alamar tashin kiyama. Kuma ga shekara 1400 da wani abu, duk wanda suka kare tashi yau ba sa doron ƙasa, duk wanda suka faɗa da shi yau ba sa doron ƙasa. Ga musulunci kuma ƙara haɓaka yake, ƙara bunƙasa yake. Ko manzo Allah tun yana raye yake wa Allah godiya, ya ce inna Allaha zawali al-ard fara'aytu mashariqaha wa magharibaha wa inna mulka ummati sayablugu ma zuwa li minha wa la yatruku Allahu baytan min madarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu hadha ad-din bi izil aziz aw bi zil zalil ila akhir al-hadith. Manzo Allah ya ce Allah ya tattaro min duniya gaba ɗayanta, ya nuna min ita, inda rana take faɗuwa da inda rana take fitowa. Allah sai ya kai addinin musulunci nan inda rana take faɗuwa da inda rana take fitowa. Allah ba zai bar wani gida da aka concrete ɗinsa ba, ko gidan da aka yi shi da gashin dabbobi, wabare, gashin dabbobi kenan irin na raƙuma ɗin shine wabare. To ko da shi aka yi gidan saboda kaskancin gidan, illa adakalahu Allahu hadha ad-din, sai Allah ya shigar da addinin musulunci a cikin sa. To kuma wanda ya isa mutane aya, ka duba ƙasashen Afirka din yadda musulunci ya ratsa, wanda ƙasar Tunisia ko Algeria lokacin da musulunci zai shiga, Uqbah bin Nafi shine wanda ya jagoranci sahabbai zuwa yankin Algeria ɗin nan ko Tunis shekara 1400 baya. Lokacin da ya je yankin, jeji ne iya ganinka, jeji ne iya ganinka, bakin jeji, dabbobi ne irin waɗannan miyagun dabbobin nan, asiba irin su zakanya da damusa da sauransu. Wallahi saboda tsabar imani na sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya je ga jejin ya kai jeji ya tara sahabbai, ce to yanzu ya za a yi, ina za a yi zango, ina za mu kafa base din mu, mu rinka zuwa muna da'awa kuma muna jihadi. Sai suka ce to ai nan jeji ne kake gani? Ya ce to abin da za a yi, tunda dabbobin nan su ma bayin Allah ne, mu ma bayin Allah ne, zan yi addu'a ku rinka cewa amin. Ya daga hannunsa ya rinka kiran sunan Allah, ya alimun, ya halimun, ya masani, ya mai haƙuri, ya rinka jinjinawa Allah. Da ya gama roƙon Allah madaukakin sarki, sai kuma ya juya ya kalli dabbobin jeji, ya ce ayyatu hasiba, ya ku waɗannan zakanya, ya ku waɗannan macije, ayyatu hayya, yana ta kiran sunayensu. Ya ce sahabban manzan Allah za su yi zango a jejin nan don yada addinin musulunci, don bin tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku matsa daga wurin nan, za mu sansani. Sahabban suka ce abin da ya ba su mamaki, daga gama maganarsa sai ka ga maciji daga cikin rami, katon maciji ya ebo ‘ya'yansa ya naɗe su a jikinsa ya yi gaba. Sai ya ga damusa ta sa bakinta ta ebo ‘ya'yanta ta yi gaba. Suka tsaya suna kallon ikon Allah. Sahabban annabi sai da suka dabbobin nan masu mugunta suka matsa nesa, sannan su kuma suka sassare wurin, suka yi rumfuna, suka yi zango. In sun je sun yi da'awa sai su zango a wurin. Yau yanzu gaba ɗaya 99% na mutanen wurin musulmai ne. The 10 most populous abin nan ƙasashe na musulmai masu yawan musulmai din, Algeria tana ciki. Akwai Algeria, ita ce ta 10 in ban manta. Akwai Algeria, akwai irin su Sudan, akwai irin su Misra, Egypt kenan, akwai Bangladesh, akwai India, akwai Pakistan, wanda ina jin Najeriya mu ne na biya. Amma wanda suka fi kowa yawan musulmai a duniya su ne Indonesia. Na fata an fahimta.
To kaga wannan nuna mana irin yadda Allah madaukakin sarki ya taimaki al'ummar musulmai, yadda manzo Allah ya ba da labari, Allah ya alƙawarin zai tabbatar da addinin, gashi abin ya faru. To sai Allah ya ce ba mamaki lokacin tashin kiyama ne ya kusanto waɗannan da suke inkarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna, da wanda labari ne bayan Qur'ani za su yi imani da shi? Bayan Alqur'ani wanda littafi ne kuma zaka zo ka yi imani da shi, saukakke ne daga wurin Allah. Saboda haka duk sauran littattafai tunda manzo Allah ya bayyana, dole sai dai kai aiki da Alqur'ani. Manzo Allah ce da Annabi Musa yana raye alaihi salatu wassalam, babu abin da zai yalwace shi sai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Law kana Musa hayyan ma wasahu illa tibai, haka ya ce. Da Annabi Musa yana raye, ba abin da zai yalwatar da shi ya kuɓutar da shi sai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai bin tafarkin da annabi ya zo da shi. Ina fata an fahimci wannan. To shine abin da Allah yake jan kunnan su cewa lalle su gane cewa ba abun wasa ba ne ajiye alqur'ani. Fa bi ayyi takwifin wa tahdhirin wa tarhibin ba'da tahzir Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa tarhibihi alladhi atahu bihi min indillahi fi ayyi kitabihi yusaddiquna. To da wani irin abu ne na tsoro da firgici da jan kunne da gargaɗi da manzo Allah ya musu da ya fice abin da ya zo musu da shi na alqur'ani din? In lam yusaddiqu bi hadha alhadith alladhi ja'ahum bihi Muhammadun min indillahi, fa bi ayyi hadithin yu'minuna bihi? In ba su imani da wannan littafi ba, to da wannan littafi za su imani? Daga nan sai Allah ya ce
من يضلل الله فلا هادي له.
Na'am.
ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Ubangiji ta'ala ya ce man yudlilillahu fala hadiya la, wanda duk Allah ya batar da shi ba mai iya shirye da shi. Ashe kenan da shiriya da bata yana hannun wane ne? Yana hannun Allah. Bai kamata a ce ma musulmi ya jahilci wannan. Da aka jiya mun yi wannan karatun muka ce ku duba darajoji irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma sai Allah ya rarrashe shi ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saboda wannan hidayatul tawfiq ne, hidayatul qalbi ila tawfiq, shirye da zuciya zuwa ga dacewa, wannan yana hannun Allah. Allah bai ba kowa wannan ba, wannan kamala ne na Allah subhanahu wataala. Amma hidayatul irshad wad dalal, a nuna ma hanya, to wannan kuma sai Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Amma shiriya haka kullum wannan yana gurin Allah. Mukan ce ihdinas siratal mustaqim, ba kullum muna wannan fadancin ba, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kullum muna yi wa Allah wannan fadanci, muna cewa Allah ya shirye da man yudlilillahu fala hadiya la, duk wanda Allah ya batar da shi ba mai iya shirye da shi. Sai Allah ya ce wa yadharhum fi tughyanihim ya'mahuna, sai kuma Allah ya ƙyale su cikin dimuwansu ko cikin batansu, ya'mahuna suna dimuwa, wato ba za su iya dawowa, wato su iya shiryuwa ba, kamar yadda Allah ya faɗi cikin suratul ma'ida, man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu minallahi shay'a. Duk wanda Allah ya so ya fitinar da shi, kai ba za ka iya mallaka mai wannan abu. Duk wanda Allah ya so ya bar shi a cikin fitinar kafirci ko shirka, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya tsamar da shi daga wannan al'amari din ba. Allah mu ɗauki sarki ya samu dace baki ɗaya. Daga nan sai Allah ya ce
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Na'am.
قل إنما علمها عند ربي.
Na'am.
لا يجليها لوقتها إلا هو. ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. يسألونك كأنك حفي عنها. قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce yasalunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayanka dangane da tashin kiyama, yaushe ne lokacin zuwa ta, shine ayyana mursaha, yaushe za ta zo. Suna ta tambayar manzo Allah yaushe za ta zo. Qul inna ma ilmuha inda rabbi, kace ilimin tashin kiyama yana wurin Ubangiji. A nan wurin sai aka kore wa kowa ilimin tashin kiyama, sai aka dawo da al'amarin zuwa ga Allah, domin mala'iku da annabawa da aljanu da sauran mutane ba su san al'amarin tashin kiyama duka ba. Allah ya sanar da annabawa wani yanki na ilimi ne akan al'amarin tashin kiyama. Shi yasa zaka ga aqidar sunna sai dai mu karanta cewa akwai ashratu sa'a, haka ne ko? Akwai ashratu sa'a al-kubra, akwai ashratu sa'a as-sughra, akwai alamomin tashin kiyama manya. Kuma wannan tausayi ne na Allah Ya sanar da manzo Allah mu gane alamomin tashin kiyama manya. Akwai alamomin tashin kiyama kanana, duk in mun gansu sai mu ci gaba da istidadi, sai mu fara shiri. Alkai su man da nafsu, kowa sai fara istidadi yana shiri. To shi yasa sai Allah yake cewa suna tambayar ka dangane da tashin kiyama yaushe za ta faru. Qul inna ma ilmuha inda rabbi, ka ce musu ilimin tashin kiyama yana wurin Ubangiji. Ba wanda ya san yaushe za yi tashin kiyama sai Allah madaukakin sarki. Shi yasa ma kamar yadda ya tabbata Allah subhanahu wataala yake cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-gaisa.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Na'am.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Na'am. Inna Allaha alim.
إن الله عليم قدير.
Inna Allaha alimun kabir. Haka ne ko? To gari aran momi Ubangiji ta'ala yake bayani yake cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a. Allah ya ce tashin kiyama duk yadda zai kasance yana wurin Allah. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul gaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksubu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun kabir. Ubangiji ta'ala yake cewa sanin tashin kiyama yana wurin Allah madaukakin sarki. Ba wanda isan yadda abin zai kasance gaba ɗaya sai Allah. Wa yunazzilul gaisa, Allah shi yake saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi yasa abin da yake cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasubu gada, ba wata rai ta san me za ta aikata gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ba wata rai ta san ina za ta mutu. Na fata an fahimta. Inna Allaha alimun khabir, Allah masani ne kuma zai ba bayi labari dangane da abin da suka aikata. Wannan shine ayoyin da malamai suke cewa su ne mafatihul ghaib, wanda ba wanda ya sani sai Allah madaukakin sarki. Duk malamai sun ittifaqi su ne mafatihul ghaib, ba wanda yake banta da wannan sai Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala. To sai suka tambaye manzo Allah yaushe za ya tashi kiyama. Sai Allah ya sa manzo Allah doka ya ce kul ka ga musu inna ma ilmuha inda rabbi, kace ilimin kiyama yana wajen Ubangiji na. La yujalliha li waqtiha illa hu, baya yayi lokacinta, baya ba wani wanda yake iya yayi lokacinta a gane lokacin sai dai shi Allah madaukakin sarki. Ina fata an fahimta. Thaqulat fis samawati wal ardi, nauyin al'amarinta wato yayi nauyi ga abin da ke cikin sama da ƙasa. Galibin malaman tafsiri suka ce ana nufin waɗanda suke cikin sama halittun mala'iku da wanda suke ƙasa sauran mutane, ya musu nauyi su iya gane yaushe za a yi tashin kiyama. Ƙarshe ma sai Allah ya warware matsalar dan kowa ya gane ce la ta'tikum illa baghta, ba za ta zo muku ba sai babu zato babu tsammani. Za a yi tashin kiyama ne babu zato babu tsammani. Wannan kada ya isa mai musulmi mai hankali ya koma yi wa kansa fada. Za a yi tashin kiyama babu zato babu tsammani. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, suna tambaye kai kace kana da ilimi mai zurfi akan ta. Wannan hafiyun anha malamai sun yi tafsiri da yawa akan ta. Wasu suka ce kai kace kai ma kana yawan tambaya akan ta, amma magana mafi ingancin fasara shine yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, suna tambaye kai kace kana da ilimi akan ta. Idan manzo Allah ba shi da ilimi mai yawa akan tashin kiyama sai dan abin da Allah ya sanar da shi. Wannan dan abin da Allah ya sanar da shi mu kuma aka hada da namu ilimin sai zama mu ba ma ilimin muke da shi ba. Domin ba da manzo Allah ya ba mu labari ba mun sani, kuma shi waye ba shi labari? Allahu azza wa jalla. Ina fata an fahimci wannan. Sai Allah subhanahu wataala yake faɗi yake cewa kul inna ma ilmuha inda Allah. Duba yadda Allah ya ƙara maimaita kalmar dan a ƙara kafa mana tauhidi. Ka gaya musu, ka gaya wa al'umma inna ma ilmuha inda Allah, lalle abin sani al'amarin tashin kiyama ilimi yana wurin Allah, walakin aksaran nasu la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba san da haka. Galibin mutane ba san cewa ilimin tashin kiyama yana wurin Allah madaukakin sarki. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa la taqumu sa'atu hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha. Ba za a yi tashin kiyama ba sai rana ta fito daga yamma. Duk ran da kawai gari kaga rana ta fito daga yamma, to in za ka yi kuka ka kama kuka tun daga lokacin, dan shikenan kiyama za ta tashi. Kuma ko kai aiki a rana Allah baya so. Nassi ya tabbatar, ingantaccen nassi wanda la majal da qiyas akan wannan nassi din can. Ko kai aiki Allah baya so a rana, saboda manzo Allah ya fassara wannan ma'ana. Fa iza tala'at wara'ahan nasu amanu ajma'una. Idan rana ta fito daga yamma, manzo Allah ya ba labari ce kowa zai gani, kuma zaka kowa ya imani. Imani na dole kenan a lokacin. Shi ma Fir'auna da ya ga wahala bai imani ba, sai ce amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Allah ce al'ana wa qad asaita. Daga nan Allah ya halakar da Fir'auna, ya bar bandansa har yanzu yana gidan tarihi. If you go there you will see the corpse of Fir'auna or Pharaoh.
In ka je gidan tarihi bai zon ɗinsu za ka ga gawar Fir'auna shekara 3000 da wani abu. Allah ya ce za mu tsallakar da gangan jikinka wali ta kuna liman kalfaka aya, dan ka zama aya ga azzalimai da suke mulki. Ga gangan jikinsa nan. In kai kana shekara 4 ana bala'i da kai sai ka zarce, kana shekara 8 ai bala'i ka ƙara canza, wani ya koma ya nemi aiki kaza, wani nema kaza, wani ya sa a sassari 'ya'yan mutane saboda sai ya riƙe mulki. To shi Fir'auna ta yi ruwa ɗinsa shekara 400 yayi. Can you compare 400 years with the 4 years? Are they the same? They are not the same. Shekara 404 daidai ne? Ba ɗaya ba ne. Amma ina Fir'auna yau? Baya. Allah ya ce sai ya ajiye gawa sai zama gangan, ya zama aya. Wallahi an ce akwai mutanen da suka musulunta saboda wannan aya din, cewa za mu ƙyale ka da gangan jikinka wali takuna liman kalfaka aya. Suna ta mamaki da ka je Misra sai ya ce ga gangan jikin Fir'auna. Ga ta nan. Ga yadda Qur'ani ba labari, ga shi nan kuma. Duk abin da Allah ya ba labari wani sai ya leka sai ya gani sai ga gashi ya tabbata sai ya musulunta saboda haka. To shine sai manzo Allah yake bayani ke cewa zalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khayran, wanda asali nasin Qur'ani. Sai manzo Allah ya fassara wannan nasi da wannan bayani. Yace a lokacin ne za ga mutane sun yi imani, zuciya ta yi imani, rai ta yi imani, wannan imanin ko ba zai amfane ta wanda da can ba ta imani ba, ko ta yi aiki cikin imanin ta na alkhairi duk ba zai amfane ta ba. Wala taqumanna sa'atu wa qad nashara ar-rajulani thawbahuma bainahuma. Za a yi tashin kiyama lokacin za ga mutane biyu sun shimfida kayansu, sun yi wanki, sun shimfida kaya, kafin kayan ya bushe a yi tashin kiyama. Haka za su tashi su koma wurin Allah ba su iya bai kayansu. Fala ya tabaya ani, ko kuma sun shimfida kayansu za su sayar, suna ƙoƙarin su yi cinikayya, kafin su sayar an yi tashin kiyama. Wala ya yanihi, ba za su nade kayan ba ma yi tashin kiyama. Wala taqumanna sa'atu wa qad insarafa ar-rajulu bi labanin liqhatihi fala yat'amu. Za ga yi tashin kiyama mutum za ka same shi namiji ya je yana liƙa, wato yana matsu nono daga cikin dabba din, yana matsowa, yana tatsowa, yana ƙoƙari ya tatso a cikin ƙwarya, bai gama tatsowa ba za a yi tashin kiyama nan zai yadda ƙwarya kuma bai sha nono. Wani na gidan giya za a yi tashin kiyama, Allah ka tsare mu. Wani ya je sada zumunci, wani ya je gaida mahaifiyarsa, wani ya tafi karatun Alkur'ani, wani ya je taimakon marayu, wani ya tafi kula da nemo abin da zai ci da iyalansa, wani ya je neman ilimi, wani ya je kasuwanci, wani ya je 419, wani ya je kidnapping. Haka za a yi tashi kiyama. Kuma ga adalci ne na Allah ya ce kullu qaumin yub'asu ala ma mata alai, kowanne mutum za a tada shi akan abin da ya mutu a ƙarshe. Innamal a'malu bil khawatim, hadisi ne ingantacce. Ana ɗaukan mutum akan abin da ya mutu a ƙarshe. In mutum ya mutu cikin mutanen kirki haka Allah zai tada shi. In ka mutu cikin mutane masu fasadi haka za a tada mutum. Ba daman kawo mutum kaiwa Allah wayo, man asha ala shay'in mata alai. Malamai suna yawan kawo wannan, duk wanda ya rayu akan abu galibi akan shi yake mutuwa. To shine malai kawo hadisi da yawa ga sunan dangane da abin da ya shafi tashin kiyama. Akwai alamomin tashin kiyama manya, daga ciki akwai bayyanan dujal ko Dajjal, wanda akwai hadisin Tamimud Dari wanda Imamu Tabarani ya kawo, ko cikin littafin ne al-Awsat ne, ina mantawa da cikin littafin, amma dai ya kawo tarihi. Akwai kisar a cikin wani littafi ana kiransa Ahadasun Nihaya wa Nihayatul Alam, wanda ya kai kamar shafi 500 da wani abinci ɗalibai sun san littafin, wani Sheikh Muhammad Hassan ya rubuta shi. Abubuwan da za su faru kafin tashin kiyama da kuma tashin kiyama. Malamin ya yi ƙoƙari sosai, yanzu na sai yana tsare a kurkuku, Allah ya fitar da shi. Yana tsare a kurkuku, ina kowa Misra ne, amma dai malami ne mai ƙoƙari ƙwarai da gaske, kula da zaki Allah ya hada. Ya yi rubuce-rubuce da yawa. Wannan littafin ya yi ƙoƙarin kawo ayoyi da hadisi akan alamomin tashin kiyama. Ya kawo hadisai mutawatir cewa kiyama ba za ta tashi ba sai kun ga ayoyi kamar haka. Sai rana ta fito daga yamma ta faɗi gabar, sai an ga wani hayaki dukan, hayaki ya fito ya lulluɓe duniya. Sai an yi wani kasfun guda uku, kasfun bil mashriq wa kasfun bil maghrib wa fi jaziratil arab. Za a yi girgizar kasa, earthquake, effective earthquake da ba a taɓa yi a duniya ba. Manzo Allah ce sai an yi su guda uku kafin a yi tashin kiyama. Ɗaya za a yi shi a jaziratul arab, Arabian Peninsula. Ɗaya za a yi shi a yammacin duniya, west, inda Turawa suke. Ɗaya kuma za a yi shi a tsakiyar inda duniya take. Waɗannan guda uku za a yi. Za a yi a gabas, za a yi a yamma, za a yi a yankin Laraba. In aka wani girgizar ƙasar to kowa zai fara shiri don za a koma wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan za a ga wata dabba da batun ta fito tana kora mutane. Za a ga wata wuta ta kada mutane.
Sannan za a samu Yajuju da Majuju mufsiduna fil ardi din, su ma za su fito, za su yi tabarna. To wannan za kuma a samu dujal kamar yadda ya tabbata. To waɗannan ayoyi suna nan da yawa, sai kuma sauran ƙananan za ka ganin su haka, irin su yawan mazinata, irin su yawan luwaɗi, irin auren jinsi, namiji na auren namiji, mace na auren mace, ƙololuwar rashin kunya ga Allah maɗaukin sarki kenan. Sannan kuma sai mutane su koma saban da na farko ma ba sa yi, sai ga an koma ana yi. Kaga mutum yana cin naman ɗan adam, kaga mutum yana zuwa kabari yana ciro sassan jiki don ya samu mulki. To za a dawo ana waɗannan barna. Sannan za a ga yara sun raina iyayensu, za a ga iyaye su ne a ƙasa, yaya su ne a sama, sai abin da yaya suka ce shi za a yi a gida. Za a ga an raina malamai wanda suke karantar da addini, an koma an riƙe juhal su ne malamai, jahilai, kowa zai fito ya ce shi ma malami ne. Sannan kawukan al'umma zai rarraba, za a ga mutane kashi kashi kashi, aƙidu miyagu kala kala masu ban mamaki. Maza Allah ce duk sai an samu haka. Daga Nana nan kuma la taqumu sa'ati illa ala ashrarin nas. Manzo Allah ce ba za a tashi kiyama ba sai ya zama ashraran mutane su ne suka yawa a lokacin. Daga nan sai a yi tashi kiyama. Allah madaukakin sarki ya kare mu baki ɗaya. To shine Allah yake ba mu labari dangane da abin da ya shafi tashin kiyama da yadda za ta zo al'umma. Daga nan sai Allah ya ce:
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Na'am.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Allah madaukakin sarki ya ce kul, ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la amliku li nafsi naf'an wala darra. Allahu akbar. Kace ni ban mallaka wa kaina amfani ba, ban mallaka wa kaina cutarwa. Domin abin da ya haifar da wannan aya din shine, ko ya samar da wannan aya shine, suna yawan maganganu ne, a yi musu azaba, a kawo musu azaba, in kai annabin gaskiya ne a kawo azaba, kaza kaza kaza. Ko yanzu kafirai suna irin wannan.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wato idan Allah yana da hankali ya kamata mutum ya faɗa haka, su ce to tunda ka ce addinin nan naka kai gaskiya ne, to ya Allah, in dai wannan abin da annabi, wannan ba wannan da yake cewa annabi ne zo da shi, in gaskiya ne, fa amtar alaina hijaratan minas sama a wuce na bi azabin alim, kamar da ruwan duwatsu daga sama. Dan Allah ka ji ba da Allah wanda ya san Allah zai faɗi wannan magana? Ai ko yanzu kaga mutum yana cewa wai in abin da yake kaza kaza, in ba haka ba abin da yake nema wurin Allah, kada Allah ya bai. Wani irin kalma ne wannan? Musulmi ya kabarin wannan kalma, in abu kaza da yake faruwa kada Allah ya bai kaza. Me ka san Allah kuwa subhanahu wataala? Ana wa Allah haka? Ba a fa gwada Allah. Hatta kalmar gwada Allah, malaman tauhidi suka ce ba haka, tsagiranci ne kace za a gwada Allah. Kun san me gwada Allah? Kamar mutum ya je kan titi ya ce to tunda dai Allah mai iko ne akan komai, sai irin trailer din ta zo a guje, sai ce domin Allah mai iko ne akan komai zan tsaya a tsakiyar hanyar nan, trailer nan ta zo, Allah zai kare. Ai kaga wurin Allah wannan mai sauƙi ne, haka ne ko ba ka ba? Amma wannan gwada Allah ne ko ba gwada Allah ba? Gwada Allah ne. Ko kuma ka zauna ka ce tunda dai Allah mai iko ne akan komai, ba zan ci abinci ba, zan ci gaba da tsayawa haka Allah ya kosar da ni. Kaga mutuwa za ka yi. In ka je tsakiyar hanya kuma kai wa trailer haka, mutuwa za ka yi. Me yasa za ka mutu? Saboda Allah baya so a gwada shi, baya so a mai haka. Ka tsaya ka riƙe Allah din haka, sai Allah ya kawo ma abin da za ka cika da mamaki. Ashabul Kahfi ba shekara 309 suka yi ba suna bacci, haka ne ko ba haka ba? Shekara 309 suna bacci. Cika baki suka yi ba cika baki suka yi ba. An je za a take ɗinsu ne ya kashe su, Allah ya sai bin ɗinsu, ya ce su zo kogo su zauna, suka yi zaman su a cikin kogo. In ba din Allah ne ya ba da wannan labari ba, inda labarin mutane ne da an tattauna ana ta dogon bayani a ce bari a yi analysis, wannan is logically kaza kaza kaza, to baka isa ba, Allah ne ya faɗi. Shekara 309 suna bacci. Allah ma ya nuna wasu aya ya ce karen nasu ma, kare ma ya ci albarkacinsu. Wa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasi law tala'ata alaihim lawallata minhum firaran wala mulita minhum ru'ba. Haka ya shimfida hannayensa a ƙofar kogon, karen da ya biyo su shi ma ya shiga suka zauna a kogon. Allah sai da ya rantse da yana describing ɗin abin da ya faru a kogon, ya ce wallahi da za ka leka, kai mai saurari, da za ka leka kogon sai ka gudu saboda tsoro, saboda farjini da Allah ya sa wa kara. Duk Abin da ya zo kogon ya ce zai taɓa wanda suke ciki, kwarjinin karen zai sa ya gudu, shi kuma karen bacci yake. In ba Allah ba yake tsara haka? Shi fa karen ba abin da zai iya yi, bacci yake, amma an sa mai kwarjinin da an kale ko gudu za ka yi. Yana bacci, su ma mutanen suna bacci. Duk shekara 100 sai Allah ya koma mala'ika ce je ka juya jikinsu domin kasu riɗe. Sai a juya, suna ta bacci. To bari ka ji wani aya wanda in ba Qur'ani ba taɓa samun irin wannan kamannin ba. Sun gama yin baccin sun tashi, sai suka tashi suna jin yunwa kuma suka koma garin. Amma saboda sun san sarkinsu azzalimi ne, sun ɗauka har yanzu yana nan. Bayan ya mutu ma an samu yanzu musulmi ne ya maye gurbi. Shekara 309 wasa ne. To sai ga a matasansu suka shiga kogon. Innahum fityatun amanu bi rabbihim.
Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda.
Allah ya ce innahum fityatun, wasu matasa ne, jama'a ne matasa haka, amanu bi rabbihim, suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, muka kara musu shiriya.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها.
Na'am.
لقد قلنا إذا شططا.
Malaka ji tauhidi ko? In mutum ya riƙe Allah fa ba ƙaramin nasara yake samu ba. Allah ya ce wa rabatna ala qulubi, muka riƙe zuciyarsu inji Allah. Iz qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Haka ne ko? Lokacin da suka tsaya kyam suka ce Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasa. Lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idan shatata. Ba za mu taɓa kiran wani abin bauta in ba shi ba. Muka yaka ai mun kauce tafarkin Allah. Da suka zauna a wannan lokaci, yamma tana yi sai ga sun fito. Suna fitowa sai jayayya ya fara tasowa tsakanin su kamar labistu. Sai suka ce to wai kwanan mu nawa ne aka?
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم.
Sai wasu suka ce kwanan mu ne, wasu suka ce a kawai yini muka yi. Kaji wanda ya shekar 309 yana tunanin yana contemplating yini ne ko kuma kwana ɗaya. In ba Allah ba zai tsara wannan subhanahu wataala. Ba riɓewa, ba maganar jin yunwa. Kai ɗan Najeriya mai fama da matsalar abinci, wane ne waye kaza kaza kaza, yau ba mu samu kuɗi ba. Ka je kana ta zargin Allah, ka cikin kuɗa kaya kasuwa kana mu ba mu san me muka yi ba yau, ba wanda ya taya. Da wa kake? A to dole mu tambaya da wa kake. In ba dan Allah mai haƙuri ba ne, ya za a wa Allah haka? Wai mutum shi da kaya jiya ya samu riba ba bai gaya wa kowa ba, har matarsa bai gaya mata ba. Shekaran jiya ya samu bai gaya wa kowa ba. Yau kuma Allah ya hana shi dan ya jarabce, ya ce to mu da yau mun kasa ba mu san me muka yi ba, har yanzu dai ba a zo ba. A'a. Wato Allah yana da haƙuri subhanahu wataala. Kuma haka Allah yana kallon bawan kuma gobe ya shimfida sai ya bashi. Ko ba haka ba ne? Sai ya bashi.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Dan adam an halice yana da yawan raki.
إذا مسه الخير منوعا.
Idan aka bashi alkhairi sai ya yi rowa kuma.
وإذا مسه الشر جزوعا.
In aka ɗanɗana mai kuma sharri wahala kenan sai ga yana raki. Farko halu'an wasu malamai suna fasara da kwaɗayi. Dan adam akwai bala'in kwaɗayi in ji Allah maɗaukin sarki. In aka bashi alkhairi za ga yana koyewa. In kana so ka gane wannan a ce fi sabilillah ka gani, za ga wani yana haka. Saboda wai damuwarsa shine 1000 ne a nan. Sun makale da 500 da 300 da 200 da naira 50, sai ga yana ta sa hannu wai 50 yake so ya zaƙulo. In Allah ta jarabta sai ta ki fitowa. Saboda Allah yake sarrafa bayi gaba ɗaya har kuɗin naka. Yayi yayi ta fito take fitowa, in ya zaro ya 1000 ta fito sai ƙara komai ce ke banda maliki makiyawa da gida. Halal sanin hal. To dan adam yana son kuɗi. 50 din da yake so a ba. Me faɗan ƙarfin imanin ke ne ya daure ya fito da 50 ɗin ko 100. Wani kuma saboda tsabar ma imanin sai a hankali, in ya fito da 50 wanda tafi kowace yagewa ita yake miƙowa. Sai yanzu ko kunya Allah ba za ka ji ba. In dai ka fahimci Allah ka ɗauko mafi da yagewa ka baya. A gurguje yan uwa musulmi ana nan ana nan wayan na samu kafa suka fito suka je garin suka ce ku je ku nema mana abinci. Ba ina son kawo kisar duka ba ne, darasin da nake son kawo shi ne waɗannan mutane suka je garin har aka gano arama ba sai ka jawo ayoyin ba, aka kawo cewa su je a nemo abinci, a nemo ayyuha azka da amma faliyatu bi rizqi minhum, duk suka yi wannan sai da aka kama su. Hankalin sai ta yi ce babban ya ce sai na gaya muku wala yataladdab wala yashuru nabikum ahada, ku bai a hankali dan kar a gano muna nan. Da aka zo aka ce to ai wancan sarkin baya nan. Suka ce kamar yaushe kenan aka fara musu lissafi, suka fahimci fa kai mun fashe kar 300 da wani ba wurin nan. To bari in tambaye mu, in ba Allah ba zai tsara wannan. Sun shiga suna matasa, sun fito suna matasa, ga tsofaffi sun tsufa amma su ne jikokinsu.
Ila an fahimce ni ba wurin nan ga tsofaffi tukub tukub da su, amma matasan ne kakanninsu. To ba Allah wa zai tsara wannan? Ku kuna ganin cewa kun tsufa, kuna ta cewa wayannan yaran ba magana wayannan yara ba, ku ne yara a wurin waɗannan matasan da ku ne yara. To a Qur'ani za ka ga wannan duk iya kimiyyarka da fasaha kan ba Qur'ani ba za ka sami irin wannan. Maybe ka karanta biology ko kuma archaeology and something like that, you cannot be able to discover all this except in the Quran, because it's a divine revelation by Allah subhanahu wa ta'ala. Wahayi ne daga wurin Allah. Amma theoretical abin ko empirical research zai iya saka gano wannan abubuwa? Ba za ka iya ba. Allah ya kara mana imani. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana, yake cewa manzo Allah ya gaya musu, ka ce musu ni ban mallaki cuta ba, ban mallaki amfani ba, balantana ku ce an kawo muku arzikin, babu kuɗin, babu kaza. Annabi ce ni ban taba muku da'awar ina da wannan wala darran, kuma ban ce cuta tana hannuna, balantana da kun nemi azaba an ba ku azaba, illa ma sha Allah, abin da Allah ya so shi yake kasance, sai abin da Allah ya so. Walau kuntu a'lamul ghaiba, manzo Allah ce da na san gaibu, lastakasartu min alkhairi, da na yawaita kyauta. Kun san me yasa ne wannan fasara? Ita ce fasara da galibin malaman tafsiri suka ɗauka. Lastakasartu min alkhairi, da na yawaita alkhairi, suka ce alkhairi kyauta. Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, in kaje ka ɗauki mujalladi na biyu din da ya zo kan wannan, ya ta kawo hujjojin ayoyi da yake nufi alkhairi abin da yake nufi wadata ko kuɗi. Sai ya ce to shi ma yana goyon bayan wannan fasara cewa lalle da annabi ya yawaita alkhairi, da ya san gaibu, da zai ta ba da abubuwa na alkhairi dan ladan sa ya karu. To ina mai cewa manzo Allah ya san gaibu? An ce manzo Allah bai san gaibu, kai ka nace wai har da wannan zaka fake ka riƙa cewa mutane ba sa san manzo Allah. Ka kalli mai sallah ka ce bai san manzo Allah. To ina gatan namu in ba ƙaunar mu da manzo Allah da kuma biyayya ga tafarkin sa? Waye nuna mana Allah? Ina tambayar mu, manzon Allah. Ka isa ka iya gane Allah babu manzon Allah? Ka isa ka shiga aljanna babu manzon Allah tsakani? Ba zai yiwu ba. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Amma abin da ya zama wajibi shine haƙƙin Allah, Allah ake bar ma, haƙƙin manzon Allah na manzon Allah ne, ba a cakudawa. Jahilai ne suke cakuda, ko ƴan iyayi ko ƴan karambani ko ƴan kankan ba da kuruntu da feleke. Amma mutumin kirki da ya gane Allah, wallahi baya cakuda haƙƙin Allah da na annabi, hada su wuri guda. Manzon Allah a mafi daraja abin da yake so a kira shi, a kira shi bawan Allah. Ko ba haka ba ne? Bawan Allah. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Na'am.
إنه هو السميع البصير.
Kun gani Allah ya ce tsarki ya tabbata, ko subhanallazi, tsarki ya tabbata ga wanda ya tafiyar da bawansa, bawa ya kira shi bawansa, da sabon Allah subhanahu wataala. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya saukar wa bawansa alqur'ani kuma bai sanya karkata a ciki ba. Tabarakallazi nazzala.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Albarkoki sun tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya sauka da alqur'ani ga bawansa don ya zama mai gargaɗi bawansa. Abinda muka yadda muka yi imani shine a bayin ne ba mai darajarsa, a bayin ba mai darajarsa. Kyawunsa ba irin na sauran mutane ba ne, ya fi kowa kyau, gaskiya ne wannan. Sannan kwarjininsa ya fi na kowa cikin halitta, sannan kuma ya fi kowa imani, sannan ya fi kowa kyauta, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa jarumta. Wannan duk mai aƙidar suna ya san haka, ba mai inkarin haka. To amma ba zai sa a ɗauki kuma siffar Allah a ce bara ba Allah ba a haka. ‘Yan uwa musulmi masu yin haka muna musu addu'a Allah shirye su su daina haka. Sai dai yana da kyau kullum mutum zai magana akan manzo Allah ya sa kalmomi na mene ladabi. Shikenan, kalmomi na ladabi dan ka gane ba tsaranka ba ne ba sa'anka ba ne, shikenan magana. Kalmomi na ladabi mu gane annabin Allah ne. Kalmomi na ladabi na girmamawa, na mutuntawa, mu ji a ranmu cewa ba wani wanda ya kai shi daraja a cikin halittar Allah. In ana maganar sa mai shiru, doka Allah ya sa daga murya ma fiyar ta manzo Allah tana rusa aiki.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ubangiji ta'ala ya ce walazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ku masu imani kar ku daga sautin ku fiye da na manzon Allah. Ku ji fa abin da Allah ya ce, daga sautin annabi na magana hana kowa ya daga sautin sa fiye da nashi. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Ko ku rinka magana da shi kamar da kuke magana da sa'o'in ku. Allah fa yi wannan jan kunnen ya ce in kuka yi haka aikin ku zai lalace, zai lalace. Imam Malik Allah ya kara masa yarda, akwai lokacin da ya zauna masallaci kamar da malam Imam Shanawi ya kawo cikin littafin sa A'immatul Arba, yana ba da karatu na haddasni an wani an wani qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin karatu kawai sai kunama ta harbe shi, ta ƙara harbinsa. Wurin akwai kura haka, ƙasa haka, wata kunama ta ƙara harbinsa. Ashe almajiransa sun lura. Abin da ya ba su mamaki da shi, ba ko kallon inda kunama take bai yi ba, har aka cire kunamar har aka kashe ta, ko kallon wurin bai ba sai da ya gama ba da karatun hadisi. Aka tashi aka yi addu'o'i, kowa ya kama gabansa, shi ma ya tafi. Sai ɗalibinsa ana kiransa Habib sai ya same shi, ya ce ya Rasulallah, a yake cewa ya Aba Abdallah, ya Aba Abdallah, laqad ra'ayna minka ajaban, wallahi mun ga abu mamaki a wurinka, mun ga kunama tana ta harbin kuma baka motsa ba. Kawai sai ibn Mushe ce sabarta ijlala da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi na ji zafi ba ya ban ji ba, na yi haƙuri ne kawai saboda girmama manzon Allah, bai dace ina karanta hadisin sa ba kuma ne raki. To yanzu ni kunama ta harbe ni a ce ban matsa daga inda nake ba, ai dole zan dan daure ce Allah ka yafe mu sai dan matsa gaba. To waɗannan ma haka sun ɗara mu ƙarfin imani, saboda suna jin kanshi kanshin the first three generation khairul quruni qarni. Allah ya samu dace. Sai Allah mu ɗauki sarki yake cewa da yake cewa manzo Allah ya faɗa haka, walau kuntu a'lamul ghaiba lasta kasartu min alkhairi, da na san gaibu da na yawaita alkhairi, kyaututtuka da sauransu. Wa ma masani yasu, da cutarwa bai shafe ni ba, ma'ana da rashin lafiya ko wasu abubuwa masu kama da haka da masu shafe ni ba. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minuna, ni ba kowa ba ne face mai bushara ga mutane masu imani. Allah mu da sarki yake faɗi kuma a cikin suratul Jin ko qul inni la amliku lakum darran wala rashada.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Na'am.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Allah ya ce kul ka gaya musu inni la amliku lakum darran wala rashada, ka ce musu ni ba zan iya mallaka muku cutarwa ba kuma haka shari'a ba ta hannuna, ba zan iya muku wannan ba. Kul ka ƙara gaya musu inni lan yujirani min Allah ahadun, ba wani mutum da zai iya bani kariya wurin Allah madaukin sarki in Allah ya so ya riƙe ni. Mawani sharri, Allah ba zai riƙe shi ba, amma yake ba da misali da haka. Walan ajida min duni multahada, kuma ba zan iya samun mafaka ba in ba wurin Allah madaukin sarki ba. Duka waɗannan ayoyi suna nuni akan cewa duk abin da ta so a koma da shi zuwa ga Allah madaukin sarki. To daga nan kuma sai Allah ya ce mai
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Na'am.
فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Na'am.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Ubangiji ta'ala ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida, Allah shine ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Ga ayoyi nan da dama da muke karantawa, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum, cikin suratul Hujurat. Ga ayoyi da dama nan cikin suratul Rum da sauransu, duk suna bayani ne dangane da abin da ya shafi cewa Allah ya halicce mu asali daga nafsin wahida. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ayoyi suna da yawa haka. Allah ya ce shine wanda ya halicce ku min nafsin wahida, daga rai guda ne, wanda malaman tafsiri ba su taba saɓani akan wannan ba, dukkan su Sun tafi akan cewa rai guda ɗaya shine annabi Adam anan. Waja'ala minha zawjaha, a jikin wannan rai din ne Allah ya halicci mahadin annabi Adam. Galibin malaman tafsiri sun ce a haƙarƙarin annabi Adam ne Allah ya ciro ya halicci kuma Hawwa, matar annabi Adam. Galibi shine abin da malaman tafsiri suka faɗi. Annabi Adam yana kwance, Allah ya ɗora mai bacci. Yana bacci aka halicci matarsa kusa da shi, aka cusa mata kunya, aka cusa mata kyawu da yanayi irin nata kuma na mace. Shi kuma gashi aka sa mai ƙarfi da kyawunsa kuma ga ƙarfa, da ya farka sai ya ga wata halitta irinsa. Allah wani hikima ke. Yana so ya tambaye ta ko ya magana da ita, shi kuma bai taba ganin irin ta ba. Ƙarshe dai sai da Allah ya bashi dama tukunna ya magana da ita, sannan ya gaya mai cewa matarsa ce shi na shi kenan kuma. Ka san li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowace al'umma da irin shari'arta. Kaga mu ana mu shari'a din sai ka je neman aure, sai an kira da tije an tattauna, sai an zo an gani waye kaza kaza, ko ba haka ba ne? Sannan a zauna a yi siga, suna na wani, wani ma wajen siga din ka gana ta barin jiki kamar za a dake shi, ya rasa yadda zai ya kiɗime. To yanzu dama ni ne na zo, ni ne waliyin wannan bawan Allah ɗin, ka ɗaura mu a ci a'a ba fa a aura ma ba, kana nema mai aure, to ina nema mai aure ka bani in kai mai, a'a ba fa a baka ba, ai ta gyara mai haka dai za a lallaba dai kuma auren yayi, kar ka ce bai yi ba. Na ba ta fahimta. Shi kuma an yana can daga gefe yana can, Allah Allah na roƙonka ne a maza daura auren, ya Allah ka taimake ni. Can kuma sai a ce a karanta Fatiha, aiwa annabi salati, sai ka ji an yana dan murmushi daga ciki haka, yana dan murmushi da aka sa. To can sai ya bai san lokacin da bayan sa zai riƙa dan tudu yana dan kwango haka yana. Shi ma bai sani ba, emotionally haka dai shi. Shikenan sai a kewaye shi kuma ana ce ango ango, zai riƙa dan dariya na basha da baki, zaka sha mamaki. Allah ya mana albarka baki da Allah ya samu dace. Ubangiji ta'ala ya ce shine wanda ya halice ku daga rai guda ɗaya, waje alamin ha zawjaha liyaskuna ilaiha, ya sanya mata kuma mahadinta, wato matar kenan Hawwa, liyaskuna ilaiha dan ya samu natsuwa da ita, dan ya samu natsuwa. Kenan kun fahimci wannan aya shine daga cikin abin da ake so a samu a aure shine a samu mene? Natsuwa. Malamai suka ce abubuwa guda uku, duk auren da ba a samu abubuwa guda uku ba baya lasting. Shine Allah ya lissafo a cikin suratul Rum, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Yana daga cikin ayoyin Ubangiji ya halitta muku matan ku da karan kanku, litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa da su. Kun ji ɗaya shine tranquility. Sannan na biyu kuma sai Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan, sai Allah ya sanya muku soyayya kuma love, dan matasa sun fi gane love. To sai aka sanya soyayya kuma. Na uku kuma wa rahmatan, da rahama, tausayi. To ka auna su guda uku: natsuwa, tausayi, soyayya. In mutum ya ɗauki soyayya wajen neman aure shine zai riƙe ta yawo da shi. To sai kuma natsuwa yana nan, sai kuma tausayi. To galibin tausayin ya fi zuwa ne ga mutanen da suka zama masu ilimi, masu tsoron Allah. In ba gane wannan bayanin ba, wata na an zo walima za ta taurari waɗannan bayanan sosai. In Allah ya so jarabtar ka dan a gane kana tausayin matarka ko baka tausayinta, kana aurenta, duk sai kun cinye garan tukunna. Wannan kwamban da kake da kanka zaka dawo ka mai da jikinka daidai inda yake haka, zaka dawo da shi tsaf haka ya normal, ba wanda zai sa kai zaka dawo da shi. Yake zaka ci gaba da ɗan rayuwa ne, ana ɗan gano ka tun kana goge kanka, zaka duniya tana goge kayan baka kake goge su ba. Za a ce to akwai damuwa gida, amma kowa zai ƙyale ka, ba wanda zai ce ba komai. Ana nan za ga takalma su tun yana abin da aka sun koɗe, duniya ta goge su, ta koɗe su, amma dai ya haɗu da lallabawa. To sai ta samu juna biyu, sai a jarabce ka, sai ga kuma ila mai laulayi ce. Sai ka zo gida naira 500 kenan, sai a ce to ai 500 ɗin an je an kai wa mai kemis ne, sauran ma 300 za ka bi. Suka ji kamar an maka ma dutse a kanka. Sai ga ya fara zari idanu. To ni yanzu saboda Allah haka za a riƙa siyo magani ko shawara na ba za a nima ba? Sai a ce yayan ka ne ya ce a so ba matsala, an ka zo za ka biya. To shi yayan haka ne, to shi ya biya mana. To me ya kawo mu haka? Ko shekara ɗaya baka yi ka fara faɗa. Daga nan can ana Nana nan kuma sai wata rana sai ka shirya kayanka za ka fita, ta zo kusa da kai kawai sai ta ma amai a jikin kayanka. To nan za a ga akwai tausayi ko babu? Ko za ka zage ta ne, ko za ka yi tsaki ne, ko za ka yi mai yanzu ta ma amai. Rahama ɗin da ake magana za a da tun da kake cewa you are the only my kaza, my love, my kaza, yanzu za ka faɗi ko ba za ka faɗi ba? Daga Nana nan kuma wata rana kuma shikenan sai ka je ana magana cewa to an aihu kuma yanzu kuɗin ragon ne ma ake tunanin kaza kaza, ka je ka abin ka kawo kaza sauransu. Sai ka je ka tadda shi a wani lungu yana tagumi, ka rasa rasuwa aka bai, wallahi ba rasuwa aka bai ba.
Kuɗin rago ne bai da shi. To irin waɗannan duk suna kar kuma wasu su ji wannan su firgice su ce kar su yi aure. Ibada ne, ka je ka yi aure kawai, za ka yi aure da uwa musulmi. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. So bari mu samu wurin tsayawa saboda yanayin lokaci haka. Allah madaukin sarki sai yake gaya mana, yake cewa falan ma ta gashaha, lokacin da shi bawan Allah din wato ya kusanci iyalinsa. Kun ga yadda ake koya mana kunya. Falan ma ta gashaha, lokacin da ya kusanci iyalinsa da jima'i kenan, hamalat hamalan katifa, sai ta ɗauki ciki sassauka. Famarrat bihi, sai ta tafi da wannan ciki din yau da kullun, yau da kulli, gradually cikin yana girma, yana girma. Falamma asqalat da'a wallaha, lokacin da cikin yayi nauyi, to sai suka fara roƙon Allah, rabbahuma, ubangijinsu, su biyun da matar da mijin. Yanzu an dawo kan jinsin mutanen dan nan ne ma na su dama mai dogon bayani, amma dai a taƙaice kawai shine galibin malaman tafsiri suka ce lamirin nan fa yana komawa ne zuwa ga jinsin mutane da suka biyo baya bayan tafiya annabi Adam da Hawwa. Saboda abin da zai biyo baya na gaban na maganar shirka, malamai suka ce ba zai yiwu a dangantawa annabin Allah shirka ba. Allah ya sa an gano wannan ka'ida. Saboda haka suka ce to lokacin da Ubangiji ta'ala yake cewa waɗannan guda biyu su da kan suka ce la in ataitana salihan, haka ne ko, idan ka ba mu ɗa na gari, lanakunanna minash shakirin. Suka ce ya Allah, za mu zama masu godiya. Ana murna ne yanzu an samu ciki, ana cewa in Allah in dai ka ba mu ɗa na gari za mu gode ma, za mu ta ibada. Sai Allah ce falamma
فلما آتاهما جعلا له شركاء.
Falamma atahuma salihan.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما.
Na'am.
فتعالى الله عما يشركون.
Falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ya ba su ɗa na gari, ja'ala lahu shuraka, sai suka sanya mai abokin tarayya. Kaji inda shirka ta shigo, amma shirka na suna. Shikenan sai wasu malamai suka kawo wani hadisi wanda malamai suka yi tahqiqin sa, suka ce bai inganta ba, wanda a cikin Musnad Imam Ahmad ya kawo hadisin, cikin in ban manta ba Imam Tirmidhi ma shi ma cikin sunan dinsa ya kawo cewa lamma walada Hawwa dafa biha Iblis, da Hawwa ta yi sai Iblis ya zo ya kewaye ta, ya zagaya ta. Wa kana la yishu laha walada, in ta yi dan wabi yake, an san wabi da Hausa ko, sai dan ya mutu. Da ta haihu sai dan ya mutu. Ranar da ta zo za ta haihu sai shi dan ya zo na kewaye ta. Ina ga muku hadisi ne dan ƙarshe mai bayani abin da malamai suka ce. Faqala sammihi Abdul Haris, sai ce ki kira shi da Abdul Haris, ku same wannan suna mana, fa innahu ya'ish, zai rayu. Fasammathu, ita din wannan ta'u ta hadis ne, fasammathu, ita Hawwa sai ta ambace shi Abdul Harisi, bawan Haris, fa'asha, sai ya rayu. Suka ce kuma Haris sunan shedan ne. Wa kana zalika min wahayi shaytan wa amri, wannan kuma wahayin shaytan da umarninsa. Ibnu Kasir yake yana da taqiqi da ya biye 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 tafi zuwa ƙarshe, sai ya ce wannan hadisin a iya binciken sa bai inganta ba. Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti shi ma cikin wannan tafsirin nasa da ya duba ya duba ya kawo bayani, ce wannan bayanin bai inganta ba. Imam Al-Qurtubi ya bani sha'awa da bai ta'arifin da yi, da ya kawo siyakin ya kawo a cikin tafsirin Jami'ul Ahkam, ya bayani bayani, ya ce mai da lamirin nan zuwa ga Annabi Adam, ya ce ba haka ba. Ya ce ai ya kawo sa'in Qur'ani, ce ai galibi wasu abubuwan sun faru sai kaga an dangantawa, sai Allah ya faɗi wanda ma kai baka yin ba, sai ya kawo magana zuwa kanka dan ya tausaya wa sauran. Bari mu ba ku misali. Sai sahabbai su zo su yi wani laifin, sai Allah ce laqad taballahu annabi, kun gani, laqad taballahu ala nabi, sai Allah ya ce ya yafe wa annabi. Sannan sai a ce sauran bayi, sai bayan sai sauran mu'minan su biyo baya. Bayan shi manzo Allah kun ga bai yi mai ba, bai yi laifi. Allah ya sa an gano wannan kaida, saboda su sahabban su dan samu kwanciyar hankali, tunda yafewa an fara daga saman su, ya su dan ji kwanciyar hankali. To haka Allah ya karkawa wannan misalan haka. Sai malamai suka ce wannan damirin ma ai mai sauƙi ne, yana komawa ne zuwa ga su ƴaƴan Adam ne, kamar yadda wasu ayoyin ma Allah ya kan faɗa sai ce shine ya halicce mu, wasawwarakum, ya suranta ku, ya muka za su ce to ai kaga surantawa yanzu annabi Adam aka suranta, amma mu a wasu ayoyin Allah ya faɗi yadda ya halicce mu, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Kaga mu an bayanin cewa annabi Adam min sulalatin min tin, summa ja'alnakum nutfatan fi qararin maki. Kaga mataki na biyu mu ne wannan kenan. Amma shi annabi Adam kaga ai ba da mani aka halicce shi ba, da menene? Da ƙasa ne, yunku. Amma sai Allah ya hada mu, ya ce ya halicce mu da yunku, duk sai ya hade mu dukan mu. Amma aka zo rarrabewa, ai mun san baban mu aka halitta da me? Da yunku. Mu kuma da mene? Digon mani. Summa ja'alnakum nutfatan fi qararin makin, summa khalaqna nutfata alaqatan, fa khalaqna alaqatan mudghatan, fa khalaqna mudghatan idaman, fa kasawna al-idama lahama, summa ansha'nahu Ansha'nakum khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Kun ga mu ne muka biyo wannan mataki mataki. To nan ma sai malamai suka faɗa. Shi ma Ibnu Kasir da ya kawo nan bayanan sai yake cewa a ƙarshe ne abin da yake faruwa shine sai ya zama sauran bayin Allah din ne su ne suka yi shirka, amma ba annabi Adam da Hawwa ba, subhanallah, ba su suka yi. Sauran bayin Allah su ne kuma za mutum zai ce an bashi nagari zai yi abin kirki, ana bashi kuma sai ya koma yi shirka. An fahimci wannan bayanin ko? Shine fasarar wannan wurin din da aka ba su kuma falan ma atahu ma salihan. To jinsin mutanen nan, mutum da matansa, an ba su da nagari, ja'ala lahu shuraka, sai su sanya mai kuma abin tarayya fi ma atahu ma cin abin da aka ba su, ko su sa mai suna na shirka, ko su wasu abubuwa na shirkace shirkace. Wa ta'ala Allahu amma yushrikuna, Allah ya girma daga abin da suke shirka. To nan za mu tsaya insha Allah. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya mana afuwa. Muna cikin tafsiri, akwai yawwa, akwai updating da aka yi na mutane da suka kara kawo